Gina a ƙasar mu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya.
Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda kafar DITV da Alheri Radio suka kirkira domin son haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki daya. Shiri ne wanda yana shiga cikin kabilun, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale jele da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda, wanda kowane Durba ni ne Abdullahi Baban Yusuf dan Inyamuri Hausawa nake jagorantar shirin. To kamar yadda masu kallo da saurare kuka sani, a kowane Durba din ba ma ci mu kadai, muna iya bakin kokari wurin ganin mun gayyata muku mutane daban-daban a cikin shirin. Wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam yana kokarin zakulo kabilu daban-daban wanda wasu daga cikin matasan yanzu bai su san menene kabilan ba, bai su san kuma al'adun cikin kabilun ba. Muna kawo shi nan domin mu walwale jele da tabawa. Wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam, kofa a bude yake. Idan akwai guduman da kana da shi wanda zai ka bayar a cikin shirin, ko haɗin kai, zaman lafiya, duka wannan shiri na kofan shi a bude yake domin mu zauna nan mu tattauna yadda zai a yi a samu maslaha akan rashin zaman lafiya da ke cikin kabilun Najeriya baki daya. To ba ma kabilun Najeriya ba, yanzu kafan sadarwa na DITV Alheri Radio mafi yawa daga cikin kasashen Afirka ana kama mu. To don haka muna shiga cikin kasashe daban-daban mu kawo hanyoyin da zai a samu zaman lafiya a kasan Afirka, kasashen Afirka baki daya. To a yau Allah ya bani ikon karban bakuncin wani daga cikin dan matashi wanda ya ce shi ma ba zai bar shi a baya ba, yana da guduma da zai fada musamman halin da kasan mu ke ciki na yanda wasu daga cikin kabilu sun, wannan zai ce a raba kasa, wannan zai ce a'a baya so a raba kasa. To yaya sai a yi wannan a dinke dai a koma matsayin mu inda muna nan Najeriya, tsintsiya wanda ya dora ka guda daya. To bari ku ji cikakken sunan bakon namu daga bakin shi mai albarka. Bako, ka faɗa ma masu kallo da saurare sunanka, amma bari mu fara da gaishe.
To, ni dai da farko sunana Ibrahim Tanimu Bala.
Ibrahim Tanimu Bala.
Ibrahim Tanimu Bala.
Ibrahim Tanimu Bala.
Kai, matsala na da kai. Ibrahim Tanimu Bala.
Ibrahim Tanimu Bala.
To, mu tsaya a haka tunda ba za ka iya gaya.
Ok, tashi a tsaye? Eh, dai ka ce tashi, zai mu tashi mana.
Mu dakata da maganan a haka.
Kana nufi kar mu tattauna akai abu da ya zauna da mu a nan? Mu dakata.
Kalmar sunan ne na ce mu dakata a haka, ba wai tattaunawa
ba. To ana zagi mu ana ce ba ma ji Hausawa. To Hausawa din ma baya ji Hausawa. Ya sai ka ce a dakata, a kalmar Hausa ka ji an ce a dakata, ka bari abu da kana yi.
Oh.
Akwai mu dakata, akwai mu shakata, akwai mu sha kunu, dukansu Hausa ne daban-daban. Malam, zai ka gaya mun ko daren tuwo da cirani ya kawo shi Kaduna. Daren tuwo da ka sani baya ji Hausawa, ko shi ba zai karya mun karya magana ba. Balantana ni da zai ka ce mu dakata. Idan ka ji an ce mu dakata, that's ka bar abu da kana yi. Haka ne?
Haka ne, haka ne. Gaskiya ne.
Wannan haka yake.
Ibrahim Tanimu Bala, amma mafi akasarin mutane sun fi sani na da Fabulous.
Fabulous. To, bari mu sake a gaishe wannan kafa na DITV yana yi maka barka da zuwa.
To, ni ma ina.
To, akwai ta hannun dama na akwai wata yar baka wanda, eh?
Ba laifinka ba ne.
Ba laifinka ba ne.
Na ce ba laifinka ba ne.
Ka ce ba laifinka ba ne, laifin waye?
To mutumin da bai san mu dakata ba, bai san mu shakata ba, ya ce laifin shi ne?
Mu dakata, mu shakata, mu sha kunu, mu ci tuwo, duka mu, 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 wannan a karshe ana Kai yarenka ne?
Yarenka ne? Yare na ne.
Hey! Chineke mee! Hey!
Gaskiya abin da mamaki. A ce mu dakata ne baka sani.
Wait, mu shakata, ka bari, ka bari tukuna.
Shi ne kuma mu shakata?
Mu bari shi a mu shakata ne. Yanzu tsakani da Allah, kai wani yare ne?
Tsakani ga Allah ni Bafulatana ce.
Tsakani da Allah?
Yi.
Ka ji tsoron Allah.
To ban yi kama da Fulani ba ne?
A cikin littafi fa an ce ka so ma dan uwanka abu da kina so ma kanki.
Ba dan wake aka ce ba, dan uwanka aka ce.
Abu da na faɗa kenan.
A dan wake ka ce.
To wallahi tallahi ka ji tsoron Allah. Ke kin ce ke Babarbare ne. Kin ce ke Hausawa.
Ni Babarbariya ce, ni Bafulatana ce, ni Bahaushiya ce, duka ɗaya.
Hey.
Ita ta haɗa komai.
Komai.
Imu wayo.
To kana Inyamuri ya za a yi ka gane?
Hey. To, shikenan, ka faɗa musu sunanka.
Sunana Maryam Ya'u Muhammad.
Maryam Ya'u Muhammad. Ga ka da dan kud da ke, amma Allah ya baka bakin magana.
Inyamuri ba zai daina tsokana na faɗa a gurin nan ba.
No be fight na, ba magana faɗa ba ne, magana gaskiya. Hausawa ya ce
To ai kai ne ake gaya ma gaskiyan ka ban ba ka so ka ɗauki.
Wannan Idan kana magana rashin gaskiya, ka saurari Daren Tuwo.
gaskiya.
Wannan kin gan shi dai a wani gefe zai ce shi ma.
Wai Daren Tuwo in yana tare da mu, laifin me kama Inyamuri ne yau?
Ka bari Daren Tuwo dai, shi ya san abun da ya yi.
Okay.
To, kun ji a hannun dama akwai wanda aka ce mata Sayyada, hannun dama, hannun hagu kenan ko? To, wannan haka yake. To, bari mu ba ku namban wayan da zai ku tura sako a cikin shiri. Domin kuna da dama da zai ku faɗi albarkacin bakinku, amma kar ku manta ku faɗi alheri ko ku ja bakinku ku yi shiru. Namban da zai ku tura mana sako kawai shine 08056774289. Wannan namba din shine zai ku tura sako a cikin shiri din. To bari mu waiwayi, bari in yi dama ne ko ha. Ni ma fa na je makaranta ba, ana ce wai arrijalu. That's maza kenan ko? Mata ku yi haƙuri fa. No be, ba ni ne na faɗa ba, an ce arrijalu. Bari mu je kan hannun dama na.
Eh, dama ai muna sama da su.
A gurguje kamar yadda kin ji.
Ba ma son cika baki fa.
No, ba magana cika baki, ka bari ka yi haƙuri don Allah. Bari mu fara da shi rijalu din.
Namijin ke.
Ne maza din kenan. Yau shine ranar farko da ka shiga cikin wannan shiri na Najeriya Dai Harshe Dambam. Amma kana ɗaya daga cikin wanda suna bibiyan wannan shiri, inda har wato shawarwari kuna bayar a cikin wannan shiri din. Akwai abun da zai mu tattauna a kan misali abubuwan da yana faruwa da wasu bangarori a ƙasarmu Najeriya, yadda wasu suna tunanin cewa lalle ilalla sai a raba ƙasar nan. Wani yankin Inyamurai akwai wasu wanda suna cewa fa su ma suna bukatan ƙasansu. Yankin Yorubawa haka. Menene yana kawo wato irin wannan matsalolin da yana ƙoƙarin ganin cewa an raba ƙasa nan, duk da irin gwagwarmayan da shugabannin farko sun bayar na siyar da Najeriya a matsayin shi Najeriya? Mene ne yana kawo wai sai an raba ƙasar nan? Ƙasashen da suka tare da zaune da tsaye ɗin nan sai an raba ƙasa, menene hakan ya haifar musu da shi? Bari mu ji ne minti 1 daga bakinka, makoman ƙasarmu in har mutane zai su ringa fitowa suna magana raba ƙasa, raba ƙasa wannan.
To ni ma abin da yake bani mamaki na raba ƙasa, ni dai na taso a Najeriya, aka haife ni, aka haifi iyayena, kuma ni ɗan Najeriya ne. To tun lokacin da na taso ban ji an taɓa cewa an raba ƙasa ba, sai yanzu kuma da wayo na na ji ana wai a raba Najeriya. Shin wai Najeriya nan idan an raba ta, mu 'yan arewa mun ansa namu, su sun ansa nasu, shin za ta ci gaba da suna Najeriya ne ko kuma a'a za su ƙirƙiri wani suna ne su manna musu su kansu su 'yan kuɗin? To ni abin da yake bani mamaki, Najeriya aka ce Hausa, Igbo, Yoruba, Wazobia kenan ko?
Duk da ba su ne kadai yarukan da muna da su ba, amma saboda su ne manya-manyan yaren da akwai yarukan da suna umbrella, wato ƙarƙashin Hausa, wanda in ka ƙirga su suna nan birkatai.
birkatai. Suna nan Amma abin da yasa aka ce Hausa, Igbo, Yoruba saboda su ne manya-manyan yare a Najeriya.
Haka Igbo, haka Yorubawa.
To shi yasa zaka ji an ce Wazobia, Hausa, Igbo, Yoruba. To
wannan kalma din ka riƙe min shi, zai mu zo kan wannan kalma din da ka faɗa, Hausa, Igbo, Yoruba. Siriri.
Ƙato.
Chai, Chineke mee. Kin ji wato abun da Fabulous ya faɗa. Kin gane? Ke ma akwai abubuwan da ina gani in na waiwaye ka zai mu tattauna da ke akan wannan Na waiwaye, wai ka, duka ɗaya ne.
matsala. In na waiwaye ki zaka ce. Ka ɗin ka, ni ne in ka.
Namiji ne ka, ni mace ki.
Maja ke. Maza ne ke, mata ke ne ka ko? Duka ɗaya ne mana.
Duka ba ɗaya ba ne.
Idan na nuna hannu na ce ka da ke da ku, duka ɗaya ne.
A'a, ba ɗaya ba ne.
Jumla akwai ka, ke, ki, ko, ku.
To ni jumla ce ko A'a, ni mutum ɗaya ce.
mutum ɗaya? Ke kuma jumla ne. Wato abun da yana faruwa, mun yi ƙoƙari wato mu zanta da wani daga cikin dattijo na kabilan Igbo wanda ya shafe shekaru a nan a jihar Kaduna, wanda a cewan shi ya kai shekara 70 a cikin garin Kaduna.
Yana nan garin.
Kuma Allah bai ba mu ikon wato ya sa ya shiga cikin shirin wannan ba.
Domin shekaru sun ja. To wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam yana daidai da wato ya ziyarci kowane ne domin mu tattauna da mutum. Hakan ya sa muka ce to bari mu bi shi mu kuma tattauna da shi mu ji menene makoman wato ƙasar mu nan Najeriya, yadda wasu daga cikin ɓangarorin Igbo suna cewa a raba ƙasar nan, wasu daga ɓangaren Yorubawa suna cewa a raba ƙasar. A matsayin su na ɗaya daga cikin daɗaɗɗun da sun daɗe a nan arewa kuma cikin jihar Kaduna, yaya suna ganin irin wannan yunkurin da wasu daga cikin al'umman ƙasar mu Najeriya suna yi? Don haka ba zan cika ku da surutu ba, bari mu je ga Shamsu Haya Haya Sani ku saurari zantawan da muka yi da wannan dattijon tsoho da ya kwashe shekaru da dama a nan jihar Kaduna. Don haka Shamsu Haya Haya Sani, gare ka.
Sunana Charles Asirika.
Kai wani kabila ne?
Ni Igbo man, amma ina da suna da yawa.
Okay.
Ana kira ni Dan Fulani. Ana kira ni Malam Jato. Ana kira ni Malam Isiyaku. Duk wanda sun kira zan ansa.
Okay. Shekaran ka nawa a nan arewa?
Na riga na ɗauka shekara 75 yanzu.
A nan arewa? To biyo bayan yawan wato tajin-tajin da ake samu inda wasu daga cikin al'umman kudancin Najeriya suke ƙoƙarin cewa sai an raba ƙasar nan an ba su ƙasansu. A matsayinka na wato ɗaya daga cikin Igbos wanda kai na zaune a nan arewa, yaranka mafi yawa daga ciki a nan ka haife su. Yaya kake ganin wannan wato inda ake yawan magana na akan raba ƙasar nan?
Ka gane ko? Ai ka san abin da ya sa inda abinci wanda kana ci a gida ya ishe ka, ba zai ka san wahala wanda wani yana sha. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
Aha. Waɗansu a kan wanda yake a kan wannan magana yanzu, sai sun doka lokaci wanda sun doka addini, sun doka kabilanci, sun shiga addini. Lokacin ne sun ɓata Najeriya.
Kamar yaya?
To, ka gani yanzu, kamar za a ce maka, yanzu, inda na yi abu yanzu, za a ce, "Ai, wannan Inyamuri ne, a bar shi. Wannan kuma Bayarabe, a bar shi. Wannan Bahaushe dan uwana." Ai, ka san tun lokacin wanda sun doka shi, sun doka shi sun shiga addini, lokacin ne abu ya lalace. Saboda na san da lokaci wanda muna yi abu, muna yi da zumunci. Ko da zan tafi kasuwa haka, in ba ni da kuɗi, zan kira Bahaushe wanda yana kusa da ni, ce, "Akwai kuɗi wanda kana da shi a wajen?" Zai zaro kuɗin ya bani in tafi kasuwa. Ko shi ma zai tafi ya siya abu. Zai gaya mun cewa akwai kuɗi wanda yana wajenka, in zaro kuɗin ba su. Ko Bayarabe zai tafi haka, zai karɓa kuɗi a hannun mutanenmu, ya tafi kasuwa. In ya dawo, ko in bai dawo ba ma, yaran shi sun samu kuɗi, za su mayar da kuɗi wanda sun karɓa. Amma yanzu ba haka ba ne. Yanzu addini, saboda politics, sun doka politics.
'Yan siyasa.
Addini, su ne sun ɓata wannan abin, 'yan siyasa sun doka addini, sun shiga politics. Wato an gaya musu cewa wannan Inyamirin banza, wannan Bayaraben banza, wannan kabilu, an raba kabilu. Ba ka isa ba ka ce to wannan abin, ga dan uwana ina yin wannan abin. To, ba wanda zai gani, Bahaushe ba zai gani Igbo yanzu ya ce wannan dan uwana ne. Amma da ba ma raba bambanci, ba bambanci. Ba ma raba komi.
To, a matsayinka na wanda ka ga jiya, ka ga yau, kuma kana ƙoƙarin ganin gobe, yaya kake ganin yunƙurin wasu daga cikin 'yan yankunan Najeriya? Ku ne kuka san wahalan da aka yi har aka gina Najeriya a matsayinta na Najeriya guda ɗaya, amma ga wasu sun fito daga yankuna daban-daban suna ƙoƙarin su ce a raba ƙasar nan. Kana ganin wannan yunƙurin zai haifar da ɗa mai ido?
Ai, ka gane ko? Ai, abun da ya sa ko head of state ba wanda zai shiga yanzu ya ce maka shine zai riƙe kasa ya da raba shi, saboda alkawari wanda an doka na farko lokaci wanda ana so a ba su independent.
Ka gan kamar mu Igbo wanda ka zauna da shi, wani na waje zai dawo haka ya ce maka kai Igbo, wai kai zai ka tafi a garinku a bar musu kasa, amma shi ba yan Najeriya ba, ba yan Najeriya ba, ya dawo ya ce maka zai ka tafi ka bar musu kasa. Ina da kyau haka, saboda dan uwan shi ina jin Hausa, amma ba Bahaushen Najeriya ba.
To amma wasu suna ganin kaman ku wato kabilan Igbo mazauna arewacin Najeriya, wanda da yawa kun daɗe a wannan wurin, kaman wato kuna goyon bayan wato abubuwan da wa'yancan ke na ƙoƙarin raba ƙasar nan, tunda wato ba kwa fitowa kuna yin musu magana akan cewa wannan abin ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba.
Ina zuwa, ya za mu goyi bayan su? Mun riga mun san dai Najeriya mun zauna lafiya lau, abin da za mu dinga yi sai dai a yanda za a yi Najeriya ya zama abu mai kyau, ya zama gari mai kyau. Saboda da Najeriya yana da kyau lokaci wanda an riƙe shi da gaskiya, amma yanzu ba gaskiya, ba gaskiya a bakinmu. Muna gaya musu, amma ka je garinmu yanzu, ko a ce dai ni ma na tafi garinmu, in na zo na zauna, duk Bahaushe wanda yana anguwanmu za su taru a gidana. Za mu iya mu yi taɗi haka kafin a ce ƙarfe nawa na dare. Za su dinga ce sai mutanen su wanda yana gida. Ba su san dai ai mun zauna tare da Igbo haka a nan a garinmu. Ka gane ko? Amma wanda bai je ko'ina ba zai zauna ya ce, saboda na ji lokaci wanda ana yi wani tambaya rediyo, ya ce an ce ai ga dan uwanku a can, wai an ji ana kashe dan uwanku a can. Ya ce a me ya sai kai su a wajen da? Ka gane ko? Na ji irin wannan magana, na ce kai gaskiya wannan mutum ba dattijo na ƙwarai ba. Inda an ce dattijo na ƙwarai yana zagaye, ya san a yanda gari ke. Ko zai san dai in ya zauna Lagos, kamar wanda an yi tambaya ranar wanda ya ce ko Afirka ma yana so ya zagaye dukansu. Aha. To, kaman kana zagaye haka, zai ka san dai dukan mu ɗaya ne. Ko mutane wanda yana garin mu za a ce dai in an gaji ana ce raba raba haka, za su ce dai saboda ba mu san abin da ana yin ba. In sun san yanda sun zauna tare da mu, wai ba za a ce dai a raba ba. Saboda abin da suna so suna same shi a garin mu. Mu kuma wanda muna arewa muna samu. To, ya za a ce a raba, a raba, a raba, a raba? Bahaushe ba so Nyamiri, Nyamiri ba so Bayarabe, Bayarabe ba so. Ai to, amma magana wanda mata sun faɗa lokacin gaskiya ne, ba za su iya riƙe ba. So da inda an ce zuciyarsu ɗaya ne, gaskiya za su riƙe abu. Amma yanzu wanda an raba shi an ɗauka abin kuma an shiga politics. Wannan zai fito ya ce duk Bahaushe wanda yake a can su yi kaza. Duk Nyamiri wanda yake a can, wani zai iya je Lagos ya dawo, ya ce maka, he, wai duk wanda sun kai kaya kwanakin an kashe dukansu. Kai baka gani ba, baka ji ba. Inda zai ka faɗa naka, zai ka faɗa fiye da wanda ya gaya maka da. Zai ka ce, eh, a can ai ana kashe mutane, ana kashe, amma baka gani ba fa. An gaya maka kawai, wanda ya gaya maka ma bai gani komi ba, bai gani an kashe ba.
To, wannan haka yake. Bari in zo kan Sayyida. Na ga kaman kwalla ne yana fita a idonka. Kin ji yadda muka samu wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam ya yi tattaki inda har ya tafi inda wannan dattijon wato kabilan Igbo da ya kai shekara sama da 70 a jihar Kaduna.
Ya ga jiya, ya ga yau, ya ga
kuma kin ji irin Kin ga irin bayanin da ya yi akan wato irin abubuwan da yana faru.
Ya ga shekaran jiya.
A bayanin sa, duk wanda ka gan yana son a raba kasan nan, a ya nuna cewa ba yaren kasa na kirki ba ne. Mafi yawa daga cikinsu daga waje ne suka zo Najeriya, kuma don suna jin yaren suke amfani da yaren wurin ganin cewa sun tunzura wasu daga ciki akan a raba kasa. Ya kina gani wannan wato abun da mun tattauna da shi?
Gaskiya abin da baban nan ya faɗa, ya faɗi maganganu masu muhimmanci sosai. Kamar dai yadda zan faɗi in ƙara faɗi, har da rashin godiyan Allah a cikin wani al'amuran, kamar yadda ya faɗi maganarsa na farko, kai in ka ƙoshi, to baka san yadda wasu suke rayuwa ba. Wasu za su kwana ba su ci ba, su tashi ba su ci ba. To kai jin daɗi in ya maka yawa, ka san Hausawa suna faɗin wani abu ɗaya. Idan daɗi ya ma mutum yawa sai ya ce, "Allah kashe ni in huta."
Allah kashe ka ka huta.
Allah ya kashe, karin maganan Hausawa ne.
Oh, to.
Idan daɗi ya ma mutum yawa, sai ya ce Allah ya kashe shi ya huta. To maganar gaskiya dai, kamar yadda har kullum ina faɗi, ina ƙara faɗi, da gaske ne maganar da wannan baban ya faɗa, zuwawu ne. Ka san mutum baƙo in ya zo gari, in ya waye a gari, ya fi ɗan gari rashin mutunci.
To Allah kyauta. Fabulous, ta ɓangaren ka, me ka gani kuma me ka karu game da wannan maganan da shi wannan tsofo ya faɗa wanda ya wuce sama da shekara 70 a jihar Kaduna?
Ni ai na fahimta maganar shi sosai. In na fahimta maganar shi, yana magana ne akan cewa su wa'innan da suke cewa a raba Najeriya nan, asalin su ba 'yan Najeriya ba ne, kawai dai sun shigo cikin Najeriya ne. Saboda yanzu kamar for example, idan ka je Lagos, za ka je ka ga Hausawan mu a Lagos, idan ya juya ma baki yana ma Yarbanci, baka isa ka ce Bayarabe ba ne, baka isa ka ce Bahaushe ba ne, kuma Bahaushe ne.
Bahaushe ne.
So in har na fahimci maganar shi, yanzu for example za ka gani Bahaushe ne, in na tashi yin aure zan iya ganin Inyamura ta burge ni in aure ta, zan iya ganin Banufiya ta burge ni in aure ta, zan iya ganin Bahaushiya in aure ta, in haɗa mata huɗu duka yare daban-daban aure su, amma kuma ni ne mijinsu. Idan kuma sun haifar min yara, za ka iya ganin yaran kowanne suna wannan ga kabilan mahaifiyar shi, wannan ga kabilan mahaifiyar shi, amma ni uban ni Bahaushe ne. To haka Najeriya nan take, haƙuri za a yi, da kudu da arewa duk ɗaya ne, duk Najeriya ne. Kuma idan yau ka tashi ka bar ƙasan na, ka bar country ɗin Najeriya ka tafi wata ƙasa, kai ɗan ina ne? Ɗan Najeriya ne kai. Sai dai a ce
Bari mu wato amsa kaɗan daga cikin sakonnin masu kallo da saurare suma, mu ji abun da wato zai su fada, saboda ba ma ci mu kadai. Wannan kafa na DITV Alheri Radio, muna iya bakin ƙoƙari wurin ganin cewa mun ba ko da ke.
Kake cin abun
To, kamar yadda mun faɗa muku namban da zai ku tura sako, yanzu zai mu karanta kaɗan daga cikin abun da ya sawwaka. Wannan ya ce, "Salam shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Sunana Kabiru Yelo mai kayan mashin daga Sabon Fanteka cikin garin Kaduna. Hakika abun da wannan dattijo ya faɗa ya yi gaskiya. Da fatan da al'ummar Najeriya za mu dawo mu haɗa kai domin mu tabbatar da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya baki ɗaya." Wannan ya ce, "Sunana Dan Asabe mai fata daga garin Yawuri. Hakika zama lafiya ya fi zama ɗan sarki." Wani kuma ya ce ya fi zama sarkin baki ɗaya. Wannan ya ce, "Sunana Hajiya Hindatu Yawuri," wato wuri gidana kenan, ta ce daga Badarawa, Kaduna. "Ubangiji Allah ya haɗa kanmu, sannan ya tabbatar mana da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya." To mun gode, Hinde. Wannan ya ce, "Salam shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Sunana Usman Kabiru Bako daga Babele na Abba Plaza, Kasuwan Birci, Kaduna, Najeriya. Ina muku fata alheri, sannan ina yi ma baki barka da zuwa, da fatan Allah zai zauna da ƙasarmu lafiya." Wannan ya ce, "Salam shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Ina muku fatan alheri baki, mu a yau mun wayi gari lafiya, sannan hakika zaman lafiya ya fi dama dan sarki, kuma bako da bakuwa da fatan wato zai ku koma gida lafiya. Daga Yakubu Luka, maji daɗin Barakallahu." To Yakubu Luka, muna jin daɗi da wannan ƙoƙarin da kana yi. To sai wannan ya ce, "Salam shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Sunana Ni'imatu Abdullahi Yombeni," ita ma fata alheri ne. Sai Alhaji Ibrahim Awiza daga garin Mariri, shi ma ya mana fata alheri. Sai wato Injiniya Yakubu mai gyaran waya daga Royal Market, shi ma ya mana fata alheri. Sai Abakar Baban Jafar daga Sabon Fanteka, duk sun haɗu sun mana fatan alheri. A ƙarshe bari mu ji magana ɗaya zuwa biyu daga bakinki.
Addu'a, Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, Allah ya masu neman su tarwatsa mana ƙasa kuma Allah ya mana maganin su.
Wannan shine. Fabulous, ta ɓangaren ka, me zai ka iya fada a ƙarshe dai bayan wannan tattaunawa da muka yi, musamman wurin neman haɗin kan ƙasarmu Najeriya da Afirka baki ɗaya?
To ni dai abin da zan ce ne kamar yadda na ce Wazobia ɗin nan da sauran yarukan da irin Nufawa, yarukan dai da suna nan Najeriya, zan ba da shawara ne a zauna a haɗa kai. Duk wanda suke cewa a raba ƙasa, wannan bata taso ba. Mu zauna mu haɗa kanmu, mu zama tsintsiya maɗaurinka ɗaya.
Wanda an ɗora ka guda ɗaya.
Tsintsiya.
Kai ne zai ka zama tsintsiya din.
Mu ɗin ne za mu zama tsintsiya.
Gaba ɗayan mu da Inyamurai
To ku banda abun ku ba ana waye yana neman siya?
Tsintsiya ka ce, da me kake shara?
Tsintsiya.
Oh, abu da ana yi shara.
Yawwa.
Okay, na ɗauka kana yi kana.
Za ka gan shi da yawa, amma za ka ga maɗaurin shi guda ɗaya ne. To mu zama tsintsiya maɗauri guda ɗaya.
Tsintsiya wanda an ɗora ka guda ɗaya.
Yawwa, tsintsiya.
Tsintsiya wanda an ɗora ka ɗaya.
Tsintsiya maɗaurinka guda ɗaya.
Oho dai, kuma menene dai?
Yawwa.
Duka ɗaya ne.
Masu kiran waya, ga waya dai yana ta beating, yana ta bugawa, yana bugawa, yana bugawa. To muna roƙon ku haƙuri don Allah. Ba mu samu daman dokan waya ba. In Allah ya yarda, ranar Durba mai zuwa zai mu ba ku cikakken daman da kuma zai ku faɗi albarkacin bakin ku.
Wai ban gane Durba ba, Laraba.
A madadin wato rankataka shugaban kafar sadarwa na DITV da Alheri Radio, a madadin shugabannin gidan tun daga sama har kasa, a madadin injiniyoyin da suka hada mu da ku, muke cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa ne DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Daya Harshe Dambam. Una bye bye.